أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ألهمنا الصواب وجنبنا الأخطاء. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، ‘yan uwa musulmi na yankin Funtuwa da Ɗandume, ni da nake gaba gare ku sunana Barista Abubakar Ahmad Muhammad. An haife ni a garin Ɗandume, ko kuma in ce a asibitin Funtuwa, amma ni ɗan asalin Ɗandume ne. Na yi karatun firamare a makarantar Sheka wadda take a Kano. Na yi secondary, na fara Hassan Gwarzo, daga nan kuma na bari na koma Sheikh Abubakar Muhammad Gumi wadda take Zaria. Bayan na gama na tafi ABU Zaria, inda na karanta digiri a ɓangaren shari'a, shari'a law. Daga nan na je Law School Abuja. Bayan nan na yi bautar ƙasa a jihar Kogi. Da Kogi na zo na fara digiri na biyu, wanda alhamdulillah na gama cikin nasara. Ni malamin makaranta ne a baya, kasancewar an karantar da ni tun daga makarantar allo, islamiyya. To ni ma na ga dacewar in zo in ringa ba da wannan gudunmawa na tsawon shekaru. Na koyar a makarantar allo, na koyar a firamare, na koyar a secondary, na ba da gudunmawa ta a fannoni kala-kala wanda zai taimaki rayuwar al'umma. Alhamdulillahi, na yi aiki a ma'aikatar shari'a, ma'ana Ministry of Justice. Daga nan aka tura ni majalisar jiha, ma'ana Katsina State House of Assembly, wanda a nan ne aka kai ni wurin da ake rubuta doka, ma'ana Legal Drafting Department, wanda a nan ne aiki na zama ni ne mai rubuta duk wata doka da aka kawo a cikin assembly, ni zan rubuta in gyaranta. Alhamdulillah, cikin ikon Allah daga nan na aji aiki. Allah cikin ikonsa da iyawarsa ya shigo da ni cikin siyasa, wanda wannan shine karan farko da na shiga cikin siyasa. Ban taɓa takarar komai ba, wannan ita ce takara ta farko. Amma da yake Allah shine mai yi, ya sa na lashe zaɓe na primary election, wanda shiga na ban kai wata ɗaya ba na shiga cikin takarar, kuma Allah ya bani sa'a na lashe. Haka muka zo muka yi ta gwagwarmaya ba dare ba rana, muna neman al'umma, muna gaya masu ƙudurorinmu, kuma alhamdulillahi al'umma sun yarda sun amince. Sun zo ran da muka zo zaɓe, ta nan ne muka gane ashe sun fahimce mu. Sun zo sun kaɗa mana ƙuri'u masu yawa, 40,000 da wani abu tsakanin Funtuwa da Ɗandume. Da alhamdulillahi na samu ƙuri'u mafiya rinjaye, wanda tsakanina da abokin takarata ina da ƙuri'a 16,000 da wani abu na bashi. Wannan ya tabbata ne bisa ƙudurin Ubangiji da iyawarsa, ba ƙarfi na bane, ba dabara ta bane, ba kuma kuɗi na ba mutane ba. Hasali ni na yi siyasa ne ma ba ta kuɗi ba. Siyasa na yi ta mutunci, siyasa na yi wadda za a nuna wa mutane ga abin da yake zahiri. Mun yi lokacin da ko alkawari ba ma wa mutane, sai dai muna gaya masu in sun zaɓe mu ba za mu ci amanarsu ba. Kuma har yanzu insha Allah akan wannan bakan muke. An zo an yi zaɓe, Allah ya ba mu nasara, mun lashe zaɓe kamar yadda na faɗi da ƙuri'a mafi rinjaye. To alhamdulillah, muna kiran wa'annan mutane da suka fito ba tare da mun ba su komi ba, suka zo suka kaɗa mana ƙuri'a, kuma alhamdulillah aka tashi lafiya. Muna jawo hankalin mutane su zo su kaɗa ma Dr. Dikko Umar Radda wa'annan zunzurutun ƙuri'u da suka bamu su kuma ninka. Kuma alhamdulillah mun fara shiga muna yi wa mutane godiya, kuma muna jawo hankalinsu da su fito su kaɗa ma Dr. Dikko da kuma APC ma gaba ɗaya ƙuri'a. Kuma insha Allahu cikin effort ɗin da muke yi, in Allah ya da jama'a za su gani a ƙasa, za su ga jama'a kala-kala sun fito, kuma za a Kaɗa ƙuri'ar da in Allah yadda muna sa ran za ta fita mu yawa, saboda abubuwan da muka gani da kurakuran da aka yi a baya, muna son ya zama cewa an ɗinke su, a zo a kaɗa wannan ƙuri'a. Muna ma al'ummar Katsina tabbacin in Allah yadda, in har Dr. Dikko Umar Radda ya samu wannan kujera kamar yadda muka samu, in Allah yadda za mu gina sabuwar Katsina State insha Allah. Jama'a za su dara, jama'a za su yi farin ciki. Za mu duk iyaye mu ga cewa wannan rashin tsaro ya kau. Za mu iyaye mu ga mun kawo mutane ofofi da yawa. Za mu iyaye mu ga cewa mun neman mu yara admission. Za mu iyaye mu ga cewa mun samar da ƙananan sana'o'i, tunda shi dama Dr. Dikko a nan ya bar aiki a Smedan, ya taimaka a wannan lokaci. Kuma yanzu ma in Allah da za a faɗaɗa, kuma za mu shiga lungu da saƙo, ya zama yaran mu sun samu aikin yi. Don wannan rashin tsaro yana dunkule ne da matsalar tsaro, matsalar aikin yi. In har ya zama cewa yara ba su da aiki, ga kuma jahilci yayi yawa, dole a samu wannan. Saboda wani malami na ya taɓa gaya mun, sai ce min idan ka haɗa jahilci da talauci, ma'ana jahilci plus talauci is equal to kafirci. So za mu yi ƙoƙari iyayenmu mu ga cewa mun kori wannan jahilci daga al'umma iya ƙoƙarinmu. Za mu iyayenmu mu ga cewa mun kori talauci iya ƙoƙarinmu. Ba mu ce za mu yi ko arziki ba, amma za mu iyayenmu mu ga cewa mun kawo canji mafi rinjaye. Muna wa kowa fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya sa a yi zaɓen nan lafiya, Allah ya sa a gama lafiya. Allah ka bawa jam'iyyar APC mulki tun daga sama har ƙasa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.